Kalmar no ita ma koyaushe muna amfani da ita a cikin maganganunmu na yau da kullum. Ta zame mana a bakunanmu, daga an tambaye ka kana cewa no idan baka da ikon yin wannan abun, ko kuma an nemi ka yi wani abun ba za ka iya ba, sai ka ce no. So ita ma no akwai wasu hanyoyi da yawa waɗanda ake yin amfani da su a maimakon ita no ɗin, kamar yadda a darasinmu na baya na kawo mana hanyoyi daban-daban na yadda za mu furta yes. So ga shi nan a nan wajen akwai sentences guda takwas, sannan a ƙasa akwai kuma wani rubutu wanda sai mun zo kan shi, shi ma za mu yi bayani. Duk waɗannan hanyoyi ne na wanda za ka yi amfani da su na wajen faɗar no. So na farko ya ce, "Would you like some water?" Mutum ne ya tambaye ka, ka je mai bakunta misali, sai ya tambaye ka, "Would you like some water?" Shin za ka buƙaci ruwa? Za ka sha ruwa? Sai ka ce mishi, "I am okay, thanks. I am okay, thanks." So idan ka ce mishi "I am okay", ma'anar "I am okay" shine no. In ka ce okay, kana nufin yes, eh kenan. Amma idan ka ce "I am okay", kana nufin no. Sai ka ce mai "I am okay, thanks." Eh, kana daidai, wato baka jin kishirwa, ƙoshe kake da ruwa, ka gode da wannan tayi da ya maka. Wannan kenan. Sai na biyu ya ce, "Please let us eat the food together. Please let us eat the food together." Yi haƙuri, bari mu ci abincin tare, zo mu ci abinci tare kenan. Ya maka bismillah, ka zo ka yi join nashi ku ci abinci tare. Sai ka ce mishi me? "I am alright, thanks. I am alright, thanks." A'a, ni a daidai nake, wato ƙoshe nake, na gode da wannan tayin da nake maka. Mu ajiye hankali, idan ka ce okay kana nufin yes. Idan ka ce alright kana nufin yes. Amma idan ka ce "I am okay" kana nufin no, kuma idan ka ce "I am alright" kana nufin no. Mu bambance guda biyun nan. Sai sentence na gaba, "Are you interested in watching film? Are you interested in watching film?" Shin kana jin daɗin kallon fim kuwa? Idan kana kallon fim kana jin daɗi? Sai ka ce me? "Not really. Not really." Wato kwata-kwata ni bana jin daɗin kallon fim. Really yana nufin very. Zai iya bayar da ma'anar very. Saboda haka mu ajiye hankali sosai. Really yana nufin very. So idan ka ce mishi "not really", kana nufin very no. Very no kenan, ba ka jin daɗin kallon fim kwata-kwata. Misali na kalmar really da muka ce ta ba da very, kamar misali ka ce, "I really love ice cream. I really love ice cream." Ina matuƙar son ice cream kenan. Wato I very love ice cream. Ina son ice cream sosai, amma saboda grammatical arrangement ba zai yi ka ce "I very love ice cream" ba, sai dai ka ce "I really love ice cream." In ka ce "I very love ice cream", so wannan very din bata samu wajen zama ba based on the English grammar. So really, not really yana nufin baka jin daɗin wannan a fim ɗin kenan. Za ka iya kuma cewa "not much". Not much. Kana jin daɗi amma ba sosai ba fim ɗin. Maimakon ka ce not really. In ka ce not really at all, kwata-kwata baka jin daɗin shi. Amma in ka ce not much, eh, ina jin daɗi dai amma ba sosai ba. So wannan kenan. Sai sentence na gaba ya ce, "Have you seen my book? Have you seen my book?" Shin ka ga takardata? Sai ka ce mishi me? Nope. Nope. A'a, ban gani ba. Shi ma wannan nope wani hanya ne na cewa no. No da nope shi ma duk ma'anarsu ɗaya. Sai ka ce mishi nope. Maimakon no da koyaushe ake amfani da ita, to sai ka canja mai salo ka ce mishi nope. Sai sentence na gaba ya ce, "Have you been to Maiduguri? Have you been to Maiduguri?" Shin ka taɓa zuwa Maiduguri? Ka taɓa zuwa Maiduguri? Sai ka ce mishi me? Not yet. Not yet. Har yanzu ban je ba. Ban je ba, wato not yet yana nufin har yanzu wannan a tambayan da ya maka ba ka yi wannan aikin ba, wani aiki na zuwa Maiduguri. Not yet, har yanzu ban je ba, ko kuma in ka ce not yet kana nufin ba yanzu ba. Not yet tana nufin har yanzu ba yi abu ba, ko kuma tana nufin ba yanzu ba. So have you been to Maiduguri? Shin ka taɓa zuwa Maiduguri? Not yet. A'a, ban je ba, har yanzu ban je ba, ko kuma ba yanzu zan je ba. Duk yanda ka fassara zai baka ma'anar da kake so. Sai sentence na gaba, "Do you like tea? Do you like tea?" Shin kana son shayi?
Kana shan shayi? Kana son shayi? Kana so ka sha shayi? Sai ka ce mishi me? A'a, a'a. Wato ba ka son shayi. Wannan sound ne, wannan sound ne a nan wajen. Wato a'a sound ne ka furta da furicinka. So wannan furicin yana nuna cewa ba ka so kenan. Ko normally ma a yaren Hausa in aka tambaye kana son wani abu, za ka ce a'a. Wato in Turawa kuma suka ce a'a, su ma suna nufin no kenan. Mu ajiye hankali a nan wajen. Mun ce a'a yana nufin no. To amma kuma wannan aha shi kuma yana nufin yes. In ka ce a'a, wannan kenan, kana nufin no. In ka ce aha, shi kuma kana nufin yes. Bambance guda biyu. A'a, no. Aha, yes. So za ka iya communicating da su. An tambaye kana buƙatar wani abu, in ka ce a'a, wato baka buƙatar wannan abu. In kuma ka ce aha, wato kana buƙatar yes, kana buƙatar wannan abun kenan. Sai next sentence ya ce me? Do you want to go shopping? Do you want to go shopping? Shin kana so ka je kai siyayya ne a kasuwa? Wato misali ni ina so in tafi, sai nake tambayan ka, shin kana so ka je kai siyayya ne? Sai ka ce me? Nah, nah. Wato a'a, ba za ka je ba kenan. Shi ma nah, shi ma Turawa suna amfani da shi wajen cewa a'a. Do you want to go shopping? Nah. A'a kenan, ba za ka je shopping ba, ya tafi. Sai next sentence, would you ever eat a spider? Would you ever eat a spider? Shin ka taɓa cin tautau? Shin ka taɓa cin tautau? Sai ya ce me? No way. No way. Ba hanyar ma cin tautau ɗin, ba zai yiwu ba ma in ci tautau kenan. Ka ce no way. Maimakon ka ce mishi no kawai, sai ka ce mishi no way. Babu hanyar, ba yadda za a in ci tautau kenan. No way, ba yadda za a in ci tautau. Saboda tautau ba abinci ba ne. Da ma kamar ka ce min fara ne ko wani abu makamancin haka, zan iya amsa maka da in na ci. To, wannan kenan guda takwas. Sai a ƙasan su akwai expression, ko kuma in ce akwai statement a ƙasan su, kamar yadda gashi nan za mu yi bayani akan statement ɗin, sannan kuma mu faɗi ma'anan kowanne daga cikin tambayoyin da kuma yadda aka tattauna tsakanin uwa da ɗa. So, you want to say no, but you forced to say yes. Ana maka tambaya ne, kai a tambayar, amsar tambayar taka da kake so ka bayar ita ce no, amma an tilasta ka sai ka ce yes. So a nan wajen akwai abin da malaman language suke understanding, suna understanding na tone naka. Suna understanding na tone naka, sannan kuma suna understanding na mood naka. Akwai abin da totally kana so ka ce a'a, amma saboda kana jin nauyi ko kana jin kunya ko kana jin tsoro, sai ka ce yes. So, yanzu misali wannan discussion ɗin gashi nan, short discussion tsakanin uwa da ɗa. Uwa ce ta nemi ɗanta ya mata abu. To ɗan nan ya gaji, ba ya son yin wannan abun nan. Sai ta tambaye shi zai mata abu kaza, sai ya ce mata a'a. Sai ta ce me ka ce? Sai ya ce mata to. To ka gani, a zahiri baya son yi wannan abu. To amma kuma ta tambaye shi, so sai ya ji nauyin maimaita wannan kalmar da ta fito a bakin shi, kamar yadda za ku gani a nan. Mother, uwa ta ce, "Son, can you help me to wash the dishes?" Son, ɗana, shin za ka iya taimaka min ka wanke kwanuka? Shin za ka taimaka min wajen wanke kwanuka? To ɗan nan watakila ya gaji, watakila ɗa ne mai ƙiuwa wanda baya son albarkan iyaye, watakila dai wani abu ne makamancin haka. Sai wannan ɗan ya ce, "No, a'a, ba zan iya taimaka miki ba kenan." Ya ce, no, ba zan iya taimakawa ba wajen wanke wannan dishes ɗin. Sai mamar da ta ji ya ce no, sai ta ce, "What did you just say? Me ka ce yanzu?" Sai ya ce me? "Fine, fine." Sai ya ce yana da kyau, ya yi. To ka gani a mood nashin nan da ya ce fine, ya yi, wato zai wanke kenan. Amma ainihin haƙiƙani inda zai wanke wannan kwanukar da kyakkyawar niyya, zai ce yes ko kuma zai ce fine da wato da confidence. Amma da ta ƙara tambayan shi me ka ce yanzu, sai ya ce fine. Wato kawai dai Wannan abin an tilasta shi ne. So a wannan situation ɗin, kowaye ma, ko kai ma mai kallo, wataƙila wani lokaci za a tilasta ka abu ka ce eh, alhalin kuma ba daidai ba ne, ba wannan abun ba hakan ba ne. So a wannan yanayin malaman yare ko kuma psychologist, more especially idan kana answering na intelligent question, idan ana so a tilasta ka kai wani abu, to za a tilasta ka, a tilasta, kana cewa a'a, kana cewa a'a, har sai lokacin da kake cewa eh. To wannan detector ɗin da yake detecting na case naka zai lura da abu guda biyu: zai lura da tone naka, sannan kuma zai lura da mood naka. Idan detector nan ya lura cewa wannan police sun tilasta shi ne faɗi wani abu, to detector zai gane. So lauyan kama, idan abun crime case ne ko kuma wani abu ne dai makamancin haka, to lauyan kama ba mamaki za su yi discussing da detector ɗin, ba mamaki kuma zai zo ya ganka ku yi magana da shi. To za ka iya faɗa mishi, kai fa ka ce ɗin nan tilasta ka, watakila wahala ka ji, laifin amma ba naka ba ne. To ana lura da abu guda biyu: ana lura da tone, ana lura da kuma mood. So wannan kenan. Sai a ɓangaren nan akwai kuma nan shaking head. Shaking head yana nufin no. Kamar a tambaye ka misali a ce, "Will you eat food?" Sai ka yi haka, ka kai shaking na head naka kenan, a'a, a'a. Sannan kuma mai nodding head yana nufin yes. In ka karkada kanka haka haka kuma yana nufin yes, eh kenan. "Will you eat food?" Yes kenan, eh, zaka ci. Wannan a mafi yawan ƙasashen duniya haka ake amfani da shi, banda wani yanki na India. Idan kai musu wannan tambayan, in za su ce maka yes, a wasu yanki daga India za su ce maka yes, su kuma sai su maka haka. To wani bangare daga India in suka maka haka suna nufin yes kenan, eh. So watakila kuma in suka maka haka suna nufin no kenan, ba mamaki, amma dai wannan din tabbas hakan ne. To wannan kenan. Sai kuma military language. Su ma military akwai irin yaren su da suke amfani da shi, musamman sojoji wanda suke da waɗansu language wanda su suke understanding nashi. A nan wajen under military akwai negative, akwai affirmative. So idan soja misali commander ya ɗibi sojojin shi suka shiga jeji suna neman makiya, so sai ɗaya daga cikinsu yana leƙowa, yana leƙawa, yana leƙawa. So idan commander ya tambaye shi, "Do you see the enemies? Shin ka ga makiyan ne?" So idan sojan da yake hangowan ya ce negative, wato yana nufin no kenan, ban gansu ba. Idan kuma ya ce affirmative, yana nufin yes kenan, wato ya ga wannan makiyan. So idan suka yi suna amfani da irin wannan language ɗin nasu suma wajen cewa yes ko kuma no. Zan yi farin ciki idan kuka danna subscribe, kuka danna like, kuka yi comment, sannan kuma kuka yi sharing na wannan post ɗin ga 'yan uwanku domin su ma su amfana da wannan lesson ɗin. Sannan kuma ya kamata a ce kuna wato practicing na wannan abun da kuke koya, kada ya zama to kawai kuna ɓata lokacinku.